Yau 5 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙonmu na yau dai ƙarashin na jiya ne. As-sarwatul ghaliya, ana jari mai daraja ko wace jari mai kima, wato jarin al'umma. Al'umman nan musamman matasa. Ana aure, ana samun matasa, to a samu tarbiyya. Namazijun wa waqa'i'u. Akwai misalai an bayar, za a ba da wasu. Akwai abubuwan tarihi da suka auku. To duka dai gaba ɗaya, lallai godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode wa Allah. Muna neman taimakon Allah. Muna neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna neman shiryarsa ya shiryatar da mu. Muna neman katanga da tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala daga sharrorin rayukanmu, daga kuma sakamakon munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar fa ba mai batarwa a gare shi. Wanda ko Allah ya bar da shi ya ƙyale shi, to babu wani mahaluki mai shiryatarwa a gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah, shi kaɗai Allah yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da ‘yan uwansa annabawa da iyalan gidansa. Allah ka daɗa yardanka. Wardallahumma an ashabihi, ya Allah ka daɗa yardanka wa sahabbansa gaba ɗaya da wanda suka biyo bayansu da karantarwa da shiryatarwa zuwa ranar sakayya. Allah ka yi musu aminci, aminci mai yawa. Bayan haka a gurguje dai, mu ji tsoron Allah musulmai gaba ɗaya, kuma musamman kawunanmu, mu katange kawunanmu daga halaka. Sannan da waɗanda suke ƙarƙashinmu, mu nemi duk yadda za a yi mu katange su daga halaka, sai dai in Allah bai yarda ba. Mu ɗora su, ihmiluhum ala ta'atillah. Hakkinmu ne, Allah zai tambaye mu. Wa jannibuhum mawatin zalali. Mu nesantar da su duk wani wuri da muka san akwai zamiya, duk kada su zame. Mu amsa wa kiran Ubangiji tabaraka wa ta'ala inda yi magana da mu, ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum." Da kanmu aka fara, mu karan kawunanmu, wa ahlikum, da wanda suke ƙarƙashinmu. Ina za mu kare su daga wuta? Wa quduhan nas, wutan nan. Wal hijara, alaiha mala'ika ghilazun shidad. Mala'iku suna tsanantawa, ba su da sauƙi, ba su saba wa Allah abin da ya sa su. Suna aikata abin da aka umarce su. Wa tadallu adabul Islami, haka dai tarbiyyar musulunci za ta ci gaba, ba ta gushe ba. Tar'akum, tana kiyaye ku, tana tsare ku, atfalan wa balighi. Fi adabil istizani, wajen ladabobin neman izini. Yau neman izini da mutum ya buga ƙofa so yake shigo ciki. In ya buga ƙwam, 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 to sai juya tafi abunsa. Wanda ka yi ɗaya, ka jira, ka yi na biyu, ka jira, ka yi na uku, ka ba da wani gaba. To amma da ya buga a jere zai buga ƙwam, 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 ƙwam. Daga kai ya juya tafi, ko kira shi ba zai duba ya ce, "La Allah kana tahowa, to shin in aka buga maka ƙofa duk inda kake haka za ka sako da gudu?" Sai ma an yi haka, neman izinin ya ba da fa'ida dai, amma ba ta fa'idantu ba.
Saboda haka nan wannan neman izinin har yara ƙanana, duk yadda yaro yake da zafin nama, yau da gobe, yau da gobe, yana jin maganan maman shi, yana jin maganan baban shi. Ba faɗa ba, ba kullum a yi masa faɗa ba. Haka ne yake neman izini wawa kawai. Kaga bai idan ka zo ƙofa ka buga sai ka tsaya. Bayan ɗan lokaci sai ki sake bugawa, ki sallama. Daga nan sai ka ƙara bugawa, ka yi sallama, ka ɗan jira shiru. Ba fa wai in ka buga ƙofa dole sai ka shiga ba, in ka ji shiru koma. In aka ce koma, kar ka turo ƙofa. Wayannan ƙanana ƙananan abubuwa ne amma suna ɓata rai. To saboda ka za ga mutum har ya girma bai san cewar ana neman izini, sigar yadda ake neman izini. Mutum za ga wani ya yi karatu ma fa, yana riƙe da wani kwali mai girma daga cikin kwalaye, amma bai san yadda ake neman izini ba. Idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'zinu. Kasa su dinga su daina faɗawa ɗaki kawai. Kama sta'adhana alladhina min qablihim wa kadhalika yubayyinu Allahu lahum ayatihi wallahu alimun Hakim. Hatta la yattali ash-shababu ala alaqati abaihim, bisa rayuwa irin ta iyayen shi ta musamman, fa yashghilu biha qabla awaniha, su shagaltu da ita tun kafin lokacin yayi. Illa iya kace a nan waya tana cutar da mu, don da wayan nan zaka iske ana nuna dukkan komai. Idan kana tunanin wannan wayan sai wanda ya iya buɗewa ana kulle ta, to yaran sun fi sanin makullin. Don yanzu in ka cafki wayan yaro ka ce za ka je ka buɗe, malam, ba ta buɗuwa. Tana buɗuwa bayan wahala. Kai har masu buɗe wayan za su ce maka wannan wayan za ta buɗu, amma fa abin ciki zai watse. Kiɗinta watsewar abin ciki. Ya gano sarƙe-sarƙe, sarƙe-sarƙen da ainihin za a sarƙa, ya bi nan ya bi can ya buɗe ta, amma fa in ya buɗe ta baki abin da ke ciki ya watse. Kaga dai ya share wayan shi, sai dai fankon. To saboda haka nan wannan masu wayoyi kam alal haƙiƙa sun cutar, irin ta yi amfani waya amma ta cutar, kuma tana kan cutarwa. Ɗan shekara 7 yanzu ƙarshenta sai i nuna maka abin da baka san shi ba. To wanda da 'yan shekara hatta ɗaki bai a yadda ya ga yadda miji ke zama da matarsa a ɗaki ba, au yadda uba yake zama da uwarshi ba, ba zai iya sani ba. Ballantana je tara su akan gadon uwar, akan gadon shi. Sun kusa balaga, mazan da mata ya kwanta a tsakiyarsu kamar dabbobi. Subhanallah. Wa ma kulli alwani tarbiyati, ana koyar da dukkan wani ɓangare na tarbiyya, wa asalibiha, da hanyoyin isar da tarbiyyar, wa ikhtilafi marahiliha, da kuma saɓanin martabobinta, da kaza marhala kaza zai iya sanin kaza, marhala kaza zai iya sanin kaza. Hatta rubuce-rubuce ana bin malamai bashi, almajirai, saboda dole ya kamata a bambance littafin 'yan aji ɗaya daga zuwa aji biyu, duk da dai sai ka tadda ɗan aji ɗayan yana da aure ma. To dole abun ya jagwalgwale mana. Kaga wanda ika yi aji ɗaya yana da aure, kaga yana da buƙatar sanin menene auren ke buƙata. To kuma da ya kamata a tace. Kai, dole dai a ɗauki syllabus ɗin nan. Dole a ɗauke shi. A haɗa karatun gaba ɗaya da dattawa da wane ne, a ba da karatun iri ɗaya kawai, sai dai Allah ya tsare. To ma kulli alwani tarbiyati wa asalibiha wa ikhtilafi marahiliha. Yuthni Allahu azza wa jalla, Allah na yabon iyaye su wa'innin alladhina yuwasiluna tarbiyata bid-du'a lidhurriyyati, masu ci gaba da tarbiyya wa zuri'a ta hanyar yin du'a'i.
Banda duk abin da ake yi a aikace, to a bi lamarin da du'a'i. Tun da kun tuna tun kafin aure ake nema wa mutum ke nema wa ‘ya'yansa uwa ta gari. Uwar ma tana nema wa ‘ya'yanta uba na gari, ta inda ba za a dinga zagin su da ubansu ba. Daɗinta dai babanmu bai zama a wuri kaza. Mu babanmu bai zama a wuri kaza. Hai mu mamanmu ba ta cin abinci a masallaci ko cin abinci a kasuwa. In ba lalura ba, ba yadda za ka ci abinci a masallaci. Amma akwai lalura, wannan tubihul mahduratu ma, ballantana wannan ba haram ne ba. Saboda ka lalura wannan na ce likita ne ba da labari kar ka kai awa kaza baka ci abinci ba, ko awa kaza sai ka sha ruwa. To wannan kada ka saba, neman lafiya ne. Ba za a ce an zage ba, ka nemi lafiyar ka don kada abin ya same ka a nemo ka da kyar. In an yi sa'a, in kuma fa ya zo da ƙara kwana a mutu, amma dai an san dalilin rashin cin abincin nan. To Allah na yabon iyaye, na gode wa iyaye masu tarbiyyan zuri, masu roƙon Allah ya shiryatar da zuriyarsu. Wa yuzkaru min sifati ibadillah, ana faɗin magana daga cikin siffofin bayin Allah. Su ne aka ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allah ka faranta mana rai da matanmu, ka same su cikin ibada, ka faranta mana rai ga zuriyarmu. Waj'alna lil muttaqina imama. Walaysa dhalika ka bar wannan akwai ƙari. Bal tashhadu sunnatul Mustafa, sunnan annabi mana shaida wasiratuhu da rayuwarsa al'amaliyya ihtimaman wadihan bishababi, mayar da hankali cikakke a sarari ga matasa. Matasan nan bai sai an ce maza da mata ba. Wa hal kana ashabu Muhammad illa shababan ahadasa? Yo ai sahabban annabi in kalata mu'uzamin su matasa ne. Matasa ne yan sha-sha. Su suka isar da wannan addini, su suka haddace wannan addini. Akwai dattawa amma kaɗan. Shi yasa kaga ga abu ce matasa sun zo, dattawa sun zo, ka ƙyale su sai mai rabo. Amma masu rabon muna tafiya tare da su duk inda za a shiga, za a gani suna ƙoƙartawa da su ne, suna ƙarfafa gwiwa, ku je ku aikata, ku dage, ku ƙarasa nan. Wasu a'ridu linamuzajin wahidin. To tun da lokaci ma ga yadda ke misali ɗaya tak za a ba da. Kuma Allah za ka sauƙaƙe mana da shi, ka sauƙaƙe mana shi ya zo ainihin da a jere a sarari. Wa hal kana na wuce na shi illa shabab wa sa'aridu lin namuzaji wa li namuzajin wahidin faqat yu'akkidu madal inayati bishabab, wanda ke tabbatar mana, ke ƙarfafa mana kulawar musulunci ga da matasa wajen ilimi, aiki da ilimi, kira zuwa ga addini, neman yadda Allah shine ihtisaban, wa tadhiyatan, da sadaukar da rayuwar gaba ɗaya, wa jihadan, da aiki tukuru. Za mu ga wannan aiki da addini ga sahabbai, kira, ƙoƙari, sadaukar da rai a wata ƙasa kusan guda ɗaya. Fi qissati 70 alladhina istushidu, labarin matasan nan guda 70 da suka yi shahada. Kamar wancan na Qur'ani, fitiyatu amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To Allah musulunci akwai mulkin su. Wannan matasa ne su 70 da suka yi shahada a wata rijiya da ake ce mata rijiyar Ma'una. Galiban an ce rijiya kaza, da dama za ka tarar gari ne. Ko mu ai muna da gari ana ce rijiyar na Gwamutse.
Wurin yanzu ai gari ne. Ɗan ƙauye ne ke kewaye da wurin. Gari ne nan gaba Allah ya san inda zai zama. To dai ba a rasa ma wasu garuruwan, amma wannan a fili dai ko da an wuce da sunan wurin kenan rijiyar wane. To saboda kanan sun ba da ainihin alladhina stushhidu bi bi'ir ma'una khairu misali. Babban misali matasa, musamman 'yan masallaci khassa. Ku ji wannan maganan kaman akan ku take. To ai ba ma kaman ba, akan ku take. Musamman dai wanda suka zo da 'yan cikin birni, irin aikin 'ya'yan masallaci, ga irin ayyukansu, ga irin imaninsu, ga irin tarbiyyarsu. Misalin ala takamuli tarbiyyati wa shumuliha li shababil islam. Ƙalubale kenan wannan lokacin wurin ba na bacci ba ne ba, ba na gyangyaɗi ne ba, ke ba na jiki ya mutu ne ba. Ai sai ana faɗin cewar matasa kaza, ko da kana ɗan jin jikinka ya mutu ka gyara zama, tunda suna ne kaɗai babu, amma suna ma za ka ga sunanka a ciki. Wa fi qissatihim akhraj al-Bukhari fi sahihihi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ya buɗe baka ya ce anna ri'lan wa zakawana wa usayya wa bani lahyan, sunan ƙabilu ne guda huɗu: Ri'ilawa, zakawanawa, usayyawa, lahyanawa. Istamaddu Rasulullah. Ya ce an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Duk inda ga matasa sun tasu suna addini, to sai ka ga maƙiya Allah target ɗinsu matasa. Sai a shirya shigo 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 shigo, sai a samu sai a halaka matasa. Saboda wurin maƙiya Allah matasan nan su ne haske, matasan nan su ne gaba. Idan aka karya su, aka rage su, sauran sai a wajjaha su inda ake so. Ke isa sai a yi hattara, amma a roƙi Allah. Kuma muna roƙon Allah ka tsare mana matasan daga zamewa, daga tsautsayi. Kuma masu wayo to su dinga ƙoƙarin sanar da su. Muka dama duk abin da muka sani, ko tafiya kake ka gano wata fahimta, za ka dawo ka ce kunji kunji, na gano kaza, na gano kaza. Saboda haka nan wayannan mutane sai aka zo neman taimakon su. Fa amaddahum bi 70 min al-ansar. Ko da wani mutum ya zo ya ce muku da Allah ga gona na, in kuna da lokaci lokaci kaza mu yi ku je ku yi min kaza, ku dinga duban inda za ku yi. Mutumin ku kalli mutumin da kyau. Sannan a ina ne za a yi masa wannan aikin? Kada in manta, ku fa fi mayar da hankali da roƙon Allah. Dubara zalla ba ta ci. Wane ne shi? Wanne wuri yake gayya ku kuje? Idan ba ku san wurin ba, ku tambayi mai ikhlasi a gari. Kila ba mamaki kana zaton mai ikhlasi ne, ashe ɗaya ne daga cikin mugayen da su je su jefa ku a mahalaka. Sai dai muna roƙon Allah ka tsare mu. Kuma don Allah ‘yan masallaci duk inda aka zauna a sa wa'annan matasa du'a'i, domin su ne target. Su ake son halakawa. Saboda domin su ke yin addini, su suka ba da kansu, 'yan cikin birni da 'yan wajen birni. Saboda haka nan wa'annan mutane da aka nemi taimakon su, kunna nusammihimul qurra. Idan a lokacin in aka ce mahaddata, to su ake nufi. Kanu yahtatibuna, kaga ɗabi'ar mahaddata, ba sa zuwa gidan alhazai, ba sa zuwa ofishin gwamnatoci, local government ko jiha, balle tarayya, ba sa maula. Duk mahaddacin gaskiya baya maula.
Ya fi ƙarfin ya haddace littafin Allah ya je ya zube a gaban attajiri ko ya zube a gaban wani basarake. Ha wane? Saboda haka nan ya taɗifuna sukan yi ice bin nahari wa yusalluna bil laili, su yi qiyamul laili da qur'anin su da daddare. Hatta kanu bi bi'ri ma'una. Can menene ma magana ma na manta da Anas ko maganan wanda nake so in taho tare da ita, istamaddu rasulullahi ala aduwi, ko shine nake son kashin bayan magana. Da suka zo su wa'ancan mutane kabilu suka nemi annabi taimake su, kaga kenan suna da wani yaƙi. A zo a taimake su da Allah a ƙara yawa, a san yadda za a yi a kawar musu da maƙiya. Ashe hannun maƙiya za su faɗa. To wannan mu tafi tare da wannan kalma istamaddu ɗin ko fa amaddahum, aka ɗauki wa'innan zinariya aka ba su. Shine ake ba da labarin ga halinsu. Ainihin wa'innan mutane an kashe su, faƙatilu faƙataluhum wa gadaru bihim. Dama an kwashe, annabi ya ɗebi madaran zinariya mutum 70 ya ba su, suka je suka kashe su duka. To haka wancan lokacin aka yaka, duk da ana iya cewa ai ma sharri a duniya tun mu yanzu an haddace sharrin farko da sharrin yau da aka fara, sai dai a yi a ci gaba da roƙon Allah ya ba mu fasaha, don Allah na iya tsinka yadda kai abin da baka san shi ba, sai kaga ka zo ka tsallake. An shirya kaza shekara kaza, ana shirya ma kaza, rana ɗaya ka zo ka take ka tsallake, a dinga kai wannan mugu ne, kai wannan abu kaza ne, wannan ba wayo yake da shi ba, Allah ya tsallakar da shi. Ba wayo ne zalla ya tsallakar da shi ba, ya kama Allah ne, Allah ya tsinka da shi lokaci guda ce kakka bi ta nan, bi haka, kakka dakata kaza, kakka goyi baya, yi haka, ashe shirya shi da ma aka yi kanka. To saboda haka nan haka sai roƙon Allah dai. Annabi ya ba da mutane taimako, ashe shigo shigo aka yi musu, ba zurfi aka kashe su. Wannan hadisin kenan. Hadisi na biyu na Muslim, shi ma dai labarin daga Anas ɗin ne, cewar ja'a nasu, ba a kira su ba a nan, amma mun san su kabila hudun nan ne, zuwa wurin annabi suka ce ani bi ma'ana, ka ba mu mutane, ka ba mu malamai, rijalan yu'allimuna al-qur'ana was sunna. Yasa nake so ku san bambancin wancan da wannan. Ya iya yiwuwa kila guda biyun ne, wancan ya faɗi ɗaya, so akwai makiya su taimake su a kansu, su yi karatu su yi kaza, wannan kuma ya faɗi karatun zalla, ba saɓani ne ba. Fa ba'atha ilaihim 70 rajulan, aka ba su mutum 70. Ai wannan ma sai ce malami 70, 70 ainihin rijalan yu'allimuna, na koma baya ne ko, 70 rajulan min al-ansar yuqalu lahum al-qurra. Kaga gashi gashi yaqra'una al-qur'ana, suna karatun qur'ani a nan kafin su tafi, wa yatadarasuna bil-layl. Ina ibn da kuke bayan isha, kada su yi bayan isha ma da za ka ce yaran na wannan na biya wannan, wannan bai ma iya ba, dole sai dan faɗa min nan kafin. To malaman ba su zauna su koya musu ba, kowa ya tafi harkarsa. Sun zo daga wuri daban-daban sun zauna suna haka suke koya wa junansu, ana ja ana ja, alabashin an je makaranta a gyara abin da aka yi. Wannan na ba da hadda, wannan na karɓan hadda. Daga cikin manyan ƙasa na wani dattijo da ya zo da ya kalli yaran nan kai sai fashe da kuka. Aka ce me ya baka kuka? Ya ce kai, wannan karatun Qur'ani da ake ya bani sha'awa. In Allah da mu ma sai kun zo kun kafa mana irin wannan abin. Nace garin ku sun fi mu karatun Qur'ani, ai garin ku na yi karatun Qur'ani. Ya ce a irin wannan namu muke so.
Don haka nan duk maganar da aka yi ka fassara ta a kanka. Ka fassara ta a kanka sannan ka farɓi Allah. Ya ta'allamuna suna ta koyar da juna, suna koyar wa kanu bin nahari yaji'una bil ma'i. Ga amfani kamar zuwa da rana su ɗebo ruwa. Mutane masallaci ba san yadda ake samun ruwa ba. Illa ya kaji su tadda ruwa randa randa. Ta yi haka wasu na nan suna kalli, sun kalli masallaci suka koma gefe, sai ga ya koma gefe ce kai, ruwa ya yi kaɗan a masallacin nan, ka bari kawai. A san yadda za a yi. Yaji'una bil ma'i fa yada'unahu fil masjidi. To kaga wanda ya ɗebo ruwa ya kawo shara masallaci zai ba shi wahala. Wa yantaqibuna, su je su yi ice, yubi'una. Ba ka zo da gatari. To ga amfani, ga ba sa maula. Wa yashtaruna bihi ta'ama li ahli suffati wa lil fuqara. Banda taimakon masallacin, ai har 'yan masallaci baƙi suke taimakawa. Mutum zai sayo abinci ya zo ya samu 'yan masallacin nan wanda wani kwanansa kaza ma bai samu abinci, ce ga abinci na samu, ku zo ku ci. Wannan ai su ne albarka. Su ne mutane. Haka ake neman ku makaranta Alƙur'ani. Ko da zamani ya canza, in lokacin ana ice, yanzu sai a canza shi da wani abu. Ba he lalle icen ba. Hatta shi kansa icen wani abu ne, amma dai in wani lokaci sai ga icen yana nema ya zama tsiya yanzu. To sai a canza shi da wani abu. Hadisi biyu kenan. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad yanzu an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Sai kana shababun, wasu irin wasu matasa ne ko a wancan lokacin irinsu yana da wahalar gani. Min al-ansar. 70 rajulan yuqalu lahum al-qurra. Yakununa fil masjid. Duka abun tafiyan riwaya tana zama iri ɗaya. Fa idza amsau, in maraice yayi, intahaw nahiyatan min al-madinati. Ma'ana bayan isha kenan. Sai su fita daga cikin masallaci, sai ka ɗauka sun tafi gida. Fa yatadarasuna wa yusalluna yahsabuhum ahluhum fil masjid. Iyaye sai ce, ina jin wani yana masallaci, suna can suna ta karatu. Nan masallaci ba kowa, ce a sun tafi gida. Wa yahsabuhum ahluhum al-masjid, ahlul masjid fi ahlihim. Su wane sun tafi gida. Hatta idza kana aini fi wajhi subhi, asubahi nan ista'zabu min al, daga can tun da dama masu kwalkwalan ruwa sun san da asubahi an fi samu. Mai muna kwalkwalan ruwa da asubahi za ku kwana a rijiyar, kun ɗaɗɗebo ruwa ku ɗauko sai a kawo masallaci maimakon a kai gidaje. Wa taqabu min al-hadabi, kuma a wurin su yo ice. Wa ja'u bihi fa asnaduhu, su jibge icen su ila hujratin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Abubuwa to tun da su a zamanin su ga abu da suke aikata, mu almajirai yau muka koma ƙauyukanmu. To me ya kamata mu yi ko wajen inda za mu iya riƙe kanmu?
Kuma haka, wannan uslubin nasu ai uslubi ne shamili, jami'i. Kamar nan misalin yadda kuke a nan daga kwata-kwata ba zai taɓa wani karatu. Ya dai a nemi albarka. Inda hatta iyayen ya kamata kun hutar da su daga kullum waya, doya ta ƙare. Magi ya har magi ma roƙo. Ka dafa ka saka ba abinci ba. Masara ta sha su abinci. Za ka ga wasu su duka tun da yanzu ya kamata kun je kun yi wa iyayen ku aiki. Amma kuna neman ilimi. Kuma kuka yi sa'a iyaye suka ce ku je mun yafe muku aiki. Ku je ku yi karatu ku karanta. Ku zo ku yi karatu, ku zo ku karanta da mu, ku karantar da al'umma ba saboda mu kaɗai ba. A'a, al'umman mu ta yi albarka, al'umman mu ta yi musulunci.
Ku sadaukar da rai, ku ɗaura dutse a cikin yunwa ta yunwa. Akwai wani malami zai koya muku yadda ake ɗaura bel in yunwa ta yunwa. Maza kafin ya mutu. Ni ma ban koya ba. Amma ina nan. To daga abin magana gari. Ya ce tabbas akwai bel ɗin da za ka ɗaura zai taimake ka. Za ka iya wuni kana jin yunwa ba za a gane ba. Za ka tsaya kyau. Da ko ta sigar ɗaurewa da ake da irin bel ɗin, ni dai ban gan shi ba, amma ina nan bai mutu. Kuma kullum yana nan masallaci. To saboda haka nan ku koya daga nan. Kaga in kuka je can, kar ku je ku dinga karɓar musu doya. Kuna karɓar musu wake. Kuna karɓar musu shinkafa. In tafiya ta tafiya ma har sadakan kaji kaji ku dinga karɓa. A'a, ku ba su. Kyanta ku ba su inda dama, ku karantar da su kyauta, har ma ku ba su wani abu. Saboda inda za ku kafo al'umma masu tsoron Allah wanda za su zo su kawar da wannan dagwalo. Dagwalo muke zauna ciki, sau nawa za mu ɗauko karatu kowa ya rasa inda zai sa kansa. Tsakani da Allah, wannan na ciki, kai ma na ciki, yaushe wannan nan mun yi wani karatu littafin Shehu Usman ɗan Fodio. Da aka zo kan littafin yadda kafin masallacin ruwa ya ci mu. Ana ba magana ce, to wace magana za a yi? Duk mun faɗa ciki. Dumu dumu. To saboda haka nan ku fara daga nan, kana kishin al'umma ka ni wannan kishin nawa. Nan ɗin nan baƙin sun zo har su saba su ga cewar ana abu na su ga kai ƙarfin hali ne ashe. Tsammani ake a gidan kake zuwa da abinci, ashe buga buga kake wa. Shi ma ya fara buga buga tun ana bashi lokaci, ni ma na koshi kamar yadda ka koshi. To haka. To wannan kenan ainihin ana tsammanin su ila wa min majmu'i hadhihi riwayat, wannan riwayoyi su nawa ne? Guda uku. In ka tara su duka gaba ɗaya, nastakhlisul umura taliya. Za mu shiryu, za mu fa'idantu da abubuwan nan masu zuwa. Anna haula'i 70 min ash-shabab kana lahum himma fi qira'ati al-Qur'an. Kada ji ai takaddama. A in ka iya Qur'anin a karanta, a karanta, a sanar da shi wa juna, wa mudarasatihi wa ta'allum al-ilm, ba karatun ba babu ilimi, mutum zai zama kamar salil himar ya hamilu asfara. Ga Qur'ani ba fassara, ba sanin saƙon da ke ciki, jaki ne yake kayan littattafai. Wal ijtima'u alaihi, kuma a haɗu a yi muzakara, a haɗu mai a yi muzakara da amfani mutuƙa, hatta urifu bil qurra wa yadhharu hirsuhum, kwaɗayinsu na bayyana a sarari ala auqatihim. Jiya ne muke magana ko daga cikin hikima menene? Ibnu waqtihi. Haula'i abana'u awqatihi. Lokacin bai kawo shi da irin wannan abu na ce, amma wa'ina abana'u awqatihi. Yau juma'a to juma'a ce. Duk abin da ake a juma'a yau za a yi shi. Idan dare ya yi dare ne, duk abin da ake da dare za a yi shi. In gari ya waye safiya safiya ce, abin da ake a wannan safiya. Menene dai abin da halin da ake ciki bai bari ka bar shi a baya. Wani ina nan ya kama sallah, ta tabbata Allah ya kan gaban kamar yake cewa malam, na ce yanzu mutum ya zama ina sallah ina sallah na shi aljanna. Ce to ce aljanna. Sallah kada aka ce ke. Ba fa ai ba sallah kada ake nema ba, ko abin da ake nema da yawa. Addinin musulunci wajen abu biyar ne manya manya, ya kamata kowanne kana da kaso a ciki. Kana da kaso a aqida, kana da kaso a adabu, kana da kaso a akhlaqu, kana da kaso a ibadat. Kudu kenan. A ibadatu nan sallah ɗaya ne daga cikin ibadatu. To sai kai sallah kaɗai ka tafi lahira. Me kai?
Sai dai an ƙirga ka daga cikin kila in jahilci na uzuri, ka ce wallahi an malami na ya abin da ya koya min kenan. An shiga uku kuwa, da kai da malamin ka kun shiga uku. Sai dai in ya ce maka to ni ma fa ban iya ba, ga ɗan abin da na iya zan koya ma. Amma sauran ilimomi ishe malamai. So saboda haka na wannan bayan nan na biyar ɗinsu mu'amalat. Addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. To saboda haka nan haka wa'annan mutane zaka ga ba addini kaɗai suka sa ba, ƴaƴan lokacin su ne ala awqati. Fahum yakununa fil masjidi li shuhudi salat. Suna masallaci saboda sallar jami'i. Ba za a yi ba a ce kana ɗan masallaci kullum daga baya kake shiga masallaci. Kai bi isa ka yi asara. Kana ɗan masallaci a kana sahun farko. Ma'al muslimina sallan jam'i. Fa idza amsu marece yayi dare yayi kenan in ta hau nahiya min al Madina sai su samu wata kwana ko gidan ɗayansu ko menene ɗinsu su zauna a su aure limudarasati wa salati nafilati kenan. Hatta yahsabuhum ahluhum fil masjid wa yahsabuhum ahlul masjid fi ahlihi. Nan ana zaton suna nan, ashe can ma ana zaton suna nan, su ko suna wani wuri inda bai tsammanin su ba. Kaga wannan akwai nau'in koyi aikin su. Wa ma ahlal istima'u ya kyautatuwan daɗin taro idza kana ala ta'atillah. Su ne wanda Allah ke al-akhillau ba'dhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqin, sai dai irin wa'annan. Su kan wa'annan har a lahira abota suna nan. Wa ma himmatihim duk da himma su wannan fi tilawatil qur'ani wa mudarasatil ilmi. Kaga wannan yayi kyau da wanda ka zo gari gari yan gari su ma sun taso, to me zai hana a haɗu a dinga yi? Kai ka san wannan ya fi ka fahimta, wannan ya fi ka fahimta, a haɗu a dinga agaza wa juna. Wal muhafazati ala salawati, banda sallah da za a yi ba sallah, me ake da sallah ba, me ake da karatu ba sallah? Ai wannan kaga karatu ba sallah a dole sai yawan zagin malam zai biyo baya. Faradaha wa naflaha. Wa idza kana lahum nasibuhum min salati al-layl, idan suna da kaso a sallar dare, to fala tas'al an salatihim bin nahar. Yanzu ku duba, ba dole ne ba kwanan da ke kai ku tashi mu ina ba. Ba jam'i ba, kowa ya tashi. Ko raka huɗu huɗu mu samu. Bayan kafin sallah. Bayan sallah ma samu ko da huɗu. A tashi a aikata kaza, ka tashi kai na gani duk inda aka je sallah ta nafila, sallah ta nafila, sallah ta nafila. Ko da baka san falalarta ba, wannan magana ɗaya ta ishe ka cewar nafila raka'a biyu. In aka karɓa da za a baka ladanta zai saya maka duniyar nan. Ba Najeriya ba. Duniyan gaba ɗaya da za ka samu ladan nafila raka'a biyu har Allah ya karɓa, to zai saya maka duniyar nan. Me na ka za ka kawo su na duniya? A kai su can lahira Allah. To amma sai a shigo kaga an sake da hira dattawa har ƴaƴan mu sun koya. Ana assalamu alaikum sai su daidai su koma can sai su yi layi. Kai munafiki ne. A'a wane ne munafiki? A'a wane ne kaza? Kaga mun koya musu. A ina suka koya? A wurin. To saboda haka nan wannan aiki ne. Don haka nake cewa ainihin karkar nemi sallar su da rana. Aqulu ma hadhihi al-himma fil ibadati falahum himmatun bil amali. Ga aiki, su je su yi aiki, su zo su yi sadaka da kuɗin. Falam yakunu ala ala ahlihi. Kun gani? Ya ku sake ka ku kalli jumlar. Ba duka kuwa da kuwa ba. Ɗalibai ba su zama kaya akan iyalansu. Kila sai dai ka kira shi da ka ce kai wani zo mana za ku tafi kai kenan, to yanzu me kake ci a ta ana wata ɗan dabarbarun dabaruna ko dai yawan ban ake zuwa zo ga kaza ga kaza Masa masa ɗebi dankalin nan, ɗebi wannan, haɗa, in kun je ku yi karatu sosai. An ba za ka zauna ba, ka sa masa kuɗi kaza, ka sa masa kuɗi kaza, ka sa masa kuɗi kaza, duk dubarar da za ka yi. In ka ce sallah kawai za ka yi kamata, dole ka haɗa. Tunda ana son almajiri yana tsaye da kansa, ba wanda zai raina ka. Gida ya maka magana, me zai karɓa hannunka? Ko mutane sun fi son irin wayannan. Ba ku gani idan misalin kuna zaune ba ku roƙo, manyan mutane ba sa jin nauyin shigo a cikin ku. Zai shigo cikin ku ya zauna, me kaza, ga kaza, ga kaza, ga menene, ga kaza. In ya tashi tafi abunsa. Ku ba shi girmansa, amma kar ku roƙe shi komai. Komai kar ku roƙe shi. Ala ahlihim aw ala mujtama'i min hawlihim, bal kanu yahtatibuna wa yaghibuna. Bal tajawaza naf'uhum, amfaninsu ya wuce, lil akharina, wa kanu yashtaruna ta'ama lil fuqara. Mamaki, fakiri ya saya fakiri abinci. Wata jatuma ta taɓa faɗi ni ce, malam, na ce na daina cin sabili. Me kika gani kika daina cin sabili? Ce, malam, na je am da na je umra, sai na sa ido wani mutum yana ɗauki kaya ya kai nan, ya ɗauki kaya ya kai nan, ya bi nan nan haka wuni ina aiki. Can da yamma sai gashi na yayi wanka da abinci sabi. Na ce, au, nan fa kake ɗaukan kayan mutane ana biyan ka, kuma ya dafo abinci da wannan kuɗin fi sabi, ku zo ku ci sabi. Sai dai mutum bai kula kawai, to shi kenan a bani sabi. Kuɗin ka ka soke. Ba zuciya, ba hankali. Zuciya ta mutu. Hankali me yake to sai ya rufe, an gafala. Da duk za a tara maka abu da a tara maka kai. Yashtaruna ta'ama lil fuqara wa yuwaffiruna al-ma'a, suna kawo musu ruwa, lil muhtajina min al-muslimin. To wa'annan fa da irin wa'annan ne ake addinin musulunci. Amma ba a yin addinin musulunci da masu bawa. Daga mutum wannan ana sai da ƙosai a roba, sannan ga ƙarti sun kai 10 suna binta. Wai ko wani zai saya yi sadaka. Da wani ya zo ya ƙosan akwai saura, su zo su tsaya su kewaye shi. To a ba su na kaza. Shi kenan su daka wawa. Sannan su ci gaba da bin yarinya. Mallan yan uwanmu ne fa. Don kar ka ce ka tarkata ka zage su gaba ɗaya, ba zagin su muke ba. Ina hanyar da za mu sa musu rai na addini. Ran an ba su rai, an halicce su da rai, Allah ya sa musu, mala'ika ya hura musu rai. To akwai ran da annabi ya zo da shi, mu ko mu hura musu shi. Ta sake haifan su irin wata haifan. Amma ba muna zagin su ne ba, a'a, namu ne, muna faɗi laifin junanmu ne. Ya za mu gyara, ba wai ka tsane su ba, ka dinga zagin su, kana ɓata su, gyara su muke so a yi. Ya za a yi su rai. Walam yuqidhum dhalika kulluhu anil jihad fi sabil, wannan kuma bai hana musu ba, bai zaunar da su ba su fita su yi aikin addini. Su je su karantar, su je su yi da'awa, su je su yi aikata kaza. To wayya suke da lokacin? In ka lura ba su da nasu ne yasa. Ba wani lokacin su. Duk lokacin na Allah ne. Inna Allah ashtara min al-mu'minina wa'ina irin wa'annan ne. Rabi kake yin naka, kusa ma biyu bisa uku naka ne. Ka samu wannan ka ɓoye, ka samu wannan ka ɓoye, kuma guja guja ka ɗan karanta, wani ka ɗan biya masa biya, ka tafi abunka. Kuna hidima wa addini. Kuna ci da addini. Kai ba kana da lokacin ka ba. Nan ana zaune kake fita. Ko sai na tona maka asiri, to ka manta ni ne. In buga maka misali a fili wanda kake yi. Kamar ni ma za ka iya buga misali a kai na kai ma haka ce ni ma haka. In ka tafi a bashi haka ko karatun ɗan me yake da suna me gwando gari. Ana fara buga masa da ce kai kai ya gane ni, to shi kenan kamar kai ne kaza kaza ce na gane. Na sai har ka ji bana daɗa bayani sai a ka bashi kawai na gane ba na gane a cikin karatu.
In ma ka ƙi ka ci gaba da bayan ka kai wasu bayani, koyar da kowa kan littafinsa. To haka. Saboda haka nan wa'annan wanda lam yuqidhum dhalika kullu ala jihadi wa da'wati lidini. Ga mutane kusa kusa ba za a yi isa musu daɗi ba. Wa lam yastakthiru ay shay'in yuqaddimunahu li hadha ad-din. Wata gaba. Yanzu idan ka zauna ka yi wannan, ka yi wannan, sai ka ga an zauna da kai gida, kai yaro, ba haka ake addini ba gaba ɗaya, za ka gaji. Ga wannan ana yin addini ne kaɗan kaɗan. Daga nan sai ce maka ai abin da kake hauka ne. Karatu da daddare, karatu da rana, karatu akan hanya, kuma ka tafi wuri kaza, ga aiki an tafi, abin hauka ne. Wai wasu suka ɗalibai masu karantarwa ne, wani profesa ya zo ce to ai shi kansa ajin ana son ya huta. Ba ku gane ba tun da ba da ku aka masu koyarwan ne aka zauna aka ce musu ai karatun da suke yayi yawa. Kullum karatu ba hutu. Da safe karatu, da daddare karatu, kuma a kai ƙarfe kaza, kuma a dawo da karatu, a yi kaza. To ai ya kamata ana hutu, tunda an yi hutu dole koyar da makaranta. Kansa ajin yana buƙatar hutu. To profesa aji mai profesa ne ajin suke hutawa. In aka ci gaba da karatu shi zai kushe ne? Ko menene zai same shi? Ce har a ci kansa ajin yana buƙata. Aka taru fa. Doctors, profs suka taru akan cewar ai wannan islamiyya bai kamata irin wannan karatu ba. A huta. To ballatana ɗaiɗaiku wacce ta zo ta same ka jatuma, ai wannan abin da kake hauka ne. Ai wannan ya kamata ka huta. Abokan su same ka, abokan babanka su same ka, ai wannan irin abin da kake za ka kashe kanka, za ka tsufa, ba gudu ake ba. Ai irin wannan duk wanda ya samu wannan zai halaka, zai mutu, zai wane ne. To kai da baka yi ba ka mutu. Wane baya yi gashi nan ya mutu, ni ma zan mutu. Da in mutu a banza ku banni mutu inda ya cancanta. Iyaka ran daban da lafiya ka ce to ba za ka bani magani ba tun da ba na ji. Kai ma kakka roƙe shi magani. Kakka yadda ka je wajen sa ka ce kana neman abinci. In ka samu abin da za ka ci falli in ka rasa na cikin ka. Ka ɗaure ka roƙi Allah ya baka jurewa ko mutuwa za ka yi kwanda ka mutu ba son ya kashe ka ba. Daga je ka roƙe shi baka. Mutumin da zai ce maka kayi hauka. Ko a kalle ka ce maka ai to ya kamata yau a yabo ba dole ciwo ya kama ka ba ka hutawa ba ka kaza ce nuna min da gwamamme. Ɗai ɗai wanda zai kama addini da gaske irin shirin wannan ba a ce masa ya yawaita ba. To me isa ba a ce wa'annan sun yawaita ba? Ba su ajewa ƴaƴansu, ba su ajewa jikokinsu, ba su tunani kaza zai auku, aiki suke tukuru. To tun daga lokacin bari ka ga inda suke mutuwa. Saboda haka nan lam yastakthiru ayya shay'in yuqaddimunahu li hadha ad-din wa lam yandamu idza fadat arwahuhum. A ransu ko ta fita kan addini ba sa nadama. Shuhada fi sabilillah. Amma rasulullahi faqad ta'assara li musabi. Annabi ya samu damuwa, wato mutuwansu ya ji wa annabi. Wa ma wajada ala ahadin, bai samu damuwar mutuwa akan wani mahaluki ba, ma wajada alaihi ashabu bi'ir ma'una, kama qala Anas. Wa haka namuzaj, ga misalai limawaqifihim wa inayati llahi bihim, yadda Allah ya kula da su, yadda Allah ya shiga tantaba masu. Hiya wa rabbi qimamu min al-iman. Na rantse da Allah wannan rayuwa daraja ce, babbar daraja. Wa hiya salihatu lil itibari, ta dace ai la'akari da ita don koyi fi awsat shuyukh wa shabab. Ya dace tsofaffi su kalli wannan rayuwa, ya dace matasa su tsaya su yi tadabburin wannan rayuwa, su kwatanta ɗora kansu a kanta. Fa hada haram, daga cikin su Haramu bun Milhan, khalu Anas, kawun Anas din radiyallahu anhu. Hinama atahu rajul, tunda an ce ya darasu akai suna zazzaure, lokacin da wani ya faɗo masa da mashi, Min khalfihi, ta bayansa, fata'anahu, ya tsira masa mashin nan, hatta anfadhu, sai da ya fito ta gaba. Qala biddami, haka ake cewa, sai ga jini ya yi tsalle, nataha ala wajhihi, tunda jini da jini sai dawo baya kawai, sai ga fuskarsa ta jike sharkaf. Summa qala fustu wa rabbil ka'aba. Sai na rabauta. Na rantse da mahaliccin Ka'aba, na rabauta. Allah kawai ya san abin da ya gani a lokacin. Ya ga abin da ya gani. Ga ciwo har ana cewa ai wannan saran mutuwa na shahada kamar damƙan tururuwa ne. Za ka ji shi amma za ka wani da ba komai ne ba shi. Wa hada Amir bin Fuhaira ɗaya ne daga cikinsu, radiyallahu anhu. Qala anhu ahadul kuffari, ɗaya daga cikin arnan da suka ci amanarsu. Hina qutila, ya ce laqad ra'aytu, an nake ba da labari. Na gan shi ba'da ma qutila rufi'a ila samai. Kawai da aka kashe shi sai ga gawar shi ta daga ta yi sama, sai da dare na ganin sa gashi nan. Hatta inni la anzuru ila samai bainahu wa bainal ardi thumma wudi'a. Daga nan sannan sai aka dawo da shi aka ajiye. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Wa qad dhakara al-Waqidi wa Ibn al-Mubarak anna al-mala'ikata waratu. Shi ba a same shi ba, mala'iku suka binne shi. Walam yarahu al-mushrikuna. Qala Ibn Hajar wa fi dhalika ta'zimun li Amir bin Fuhaira wa tarhibun lil kuffari wa takhawif. Amma qa'iduhum, amma komandan su, shugaban su, tunda ba a tafiya irin wannan sai an naɗa shugaba, ba a saba masa. Abin da zai yi, zai nemi shawara ta kama. To shugabansu abin da ya faru da shi, wanda ake ce masa an riwayat Ibn Ishaq al-Munzir ibn Amr al-Khazraj, fa kana yulaqabu al-mu'niq li yamut, mai sumbanta don ya mutu. Wa innama luqiba, an bashi wannan lakabi ne bidhalika li'annahu asra ila shahada. Wala yanbaghi ajibuka, mamakin ka bai kamar ba zai kare ba, yantahi kenan min haula'i jami'a hina ta'lamu annahum sa'alu Allah an yuballigha nabiyyahu risalatahum ilayhi. Suka roƙi Allah, ya Allah, ga saƙo ka kai wa Muhammad. Sun roƙi Allah ga saƙonsu a kawo wa Annabi Muhammad don ya gaya wa jama'a ga halin da suke ciki. An damu da mutuwansu, shi ma kansa annabin ya damu da mutuwansu irin wata damuwa. Ko yanzu da aka faɗi irin yadda ake kashe su, na jin zuciyar kan ta yi dubu ta ɓaci. Sai dai bacci kake baka ji labarin. Da idan kana bacci ko baka kula da labarin ba, to shi da ba. Amma har kana da tare da wannan, a ɗauke ku a ci amana ku a je a kashe. Kuma kisa irin na abun nan ba a bi ka da gudu ba. A'a, kawai kana zaune sai dai ka ji takobi, ba ku takobi ma mashi. Kaga kwanda takobi kan ne zai tsallake gefe. To amma wannan mashi aka sa aka turtsuɗa masa. Mala ya fito ta ƙirji. Me ishe muku? Ba abin da yi muku sai duniya imani da Allah. Suka ce ga saƙonsu, Allahumma balligh anna nabiyyana. Anna qad laqinaka faradina anka wa radita anna. Karatun kansa. Ya Allah, ka isar wa manzonmu. Don ba sa wannan ke ciki ba. Roƙon da muke maka, ka isar wa manzonmu, mun sadu da kai, kuma mun gamsu da abin da kai mana. Wa radita anna, ka yarda da mu, mun yarda da kai. Wa qad ballaga, wannan saƙo an iso da shi. Wa kanat qur'ana, da qur'ani ne ana karanta ta. A wata sura wannan sa ce ba aya ce ba, saƙo ne daga lahira. Saƙo ne daga lahira. Abinda suka gani na sakayya suka haƙura.
Suka ga sakamako, sun ga sakamakon da suka ce wannan sakamako a dalla a isarwa da Annabi Muhammad ya gaya wa jama'a. Hankalinsu ya kwanta, a ci gaba da addini gadan gadan. Ke kazalika akhraj al-islamu qaumi shababan mukhlisan hurran amina. Haka nan musulunci ya horar da jama'a. Wannan ita ce tarbiyya ta addinin musulunci. Ba roƙo, ga amfani ta ko'ina. Shababan mukhlisan, matasa ne masu ikhlasi, kai ka ce wasu dattawa. Hurran aminan, shababun zallalu subulal ma'ad. Matasa ne sun horar da hanyar ainihin ci gaba, hanyar ɗaukaka. Wama arafu siwal islam, wama arafu dinan siwal islam. Ba wani addinin su wa'incan masu buga knockout ko shekaran masu buga knockout, shekaran mu ta kare, yau muna watan 7 tuntuni, kusan 5 da shi. Hijiranmu ba 2000 ba ne ba, 1447 shi ne muke ciki. Mun gama hisabinmu, mun gama menene ɗinmu, yanzu kai ba abin da muke kallo Ramadana. Wata kaka ce ga tana za a samu. Allah ka taimake mu a cikin wannan Ramadana. In mun samu gafara ta daɗa zama, in ba mu samu ba to Allah ka ba mu. Muna nan muna ta jira ta yanzu, du'a'in da muke, Allah ka kai mu Ramadana. Ka tanada dan abun da sadaka ba kai kai ma. A'a, wanne irin sauka na Qur'ani za ka yi? Wanne irin qiyamul layli za ka yi? Tunda komai na Ramadana hatta farillarsa daban ne. Balle a koma kan nafi. Ce amma ba mu san wata wani wata na kafirai ba kwata-kwata. Masu kawar da mu daga addinin mu. Masu cewa kiri-kiri a zo a kashe mu. A zo a kashe gari kaza, a jefa musu gari kaza, suna nan suna zuwa sai Allah ya kawo. Da rabon mu shahada. Wannan addinin musulunci muna nan a kai ba canji. Saboda haka nan ta'ahadahum fa ambatahum nabata. Musuluncin ya bibiye su, ya horar da su sun tsira, ya tsirar da su tsirarru kariman taba fi duniya kusuna. اللهم ألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يهدي من يشاء ويضل من يشاء. ومن يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أخبر أن ربك يعجب من شاب ليس له صبوة، وأن أحد السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله شاب نشأ في طاعة الله. اللهم صل وسلم عليه وعلى سائر المرسلين. وبين يدي الحديث عن انحرافات الشباب أو نماذج من سلوكياتهم الخاطئة، فلا بد من القول إن هناك العديد من الشباب وفقهم الله للالتزام الطريق المستقيم، فعرفوا حق الله عليهم، وأدركوا قيمة الوقت في حياتهم، واعترفوا بالشكر لكل من أسدى إليهم معروفا، فحياتهم سعيدة وقلوبهم مطمئنة.
ونسأل الله أن يثبتنا وإياهم والمسلمين على الحق حتى الموت. وثمة طائفة أخرى بدأت تفيق من سبات نومها وتتلمس الطريق المنقذ لها والأمن في حياتها، وتلك أدركت بعد الوعي أن لا سعادة في الحياة الدنيا بعيدا عن هدي الله، لا سعادة في الحياة الدنيا بعيدا عن هدي الله، ولا نجاة من عذاب الله إلا بسلوك صراط الله المستقيم. وتلك طائفة نسأل الله أن يبلغها مأمولها وأن يسدد في طريق الخير خطاها. A taƙaice, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya halicci ɗan adam daga mani, sai ga ɗan adam daga mani ya zama ɗan adawa mai khusuwa. Na tabbata ba abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai ke, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Wa yahdi Allah, wa man yahdi Allah fa huwa al-muhtadi, wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Tabbas Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Ya ba da labari anna rabbaka ya'jibu min sha'abi. Mahalicinka tabaraka wa ta'ala yana sha'awan, yana son matashin da bai da sha'awa. Ma'ana lafiyan salau, amma mata sha'awa jinsi bai ɗaɗa shi da ƙasa ba. Irin wannan da Allah ta'ala na son shi. Wa anna ahada sab'a, ɗayan bakwai, alladhina yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, wanda Allah zai musu inuwa ranan da babu wata inuwa sai ta al'arshinsa. Akwai sha, don da aka samu sha akwai sha ba na shafi ta lillahi, wanda ya taso kan da'a ga Allah har ya koma ga Allah. Kaga yin a ruwan sanyi wa'incan za su zama haka. Ba wai rana ɗaya ba ka yi bautan Allah, a'a, haka suka taso akan haka suka mutu har suka koma ga Allah. Ka duba dai irin ayyukansu, ka duba yadda suka riƙe kansu, ka duba yadda suka wadatu daga mutane, ka duba yadda suka dogara da Allah. Ba wai in ka dogara da Allah, Allah zai zuzzugo maka dinari daga sama ne ba. A'a, asbabu za ka ɗauka. Fa baina yadayhi hadisu, gaban wannan magana game da abin da shafi ɗan karkacewar matasa, aw namazija, ko su yi misalai da za a buga, min sulukiyatihim al-khati'a, la budda min al-qawl. Ko da an ce sun bauɗe, to dole za a yi magana. Inna hunaka al-adid, akwai da daman matasa ainihin min ash-shababi waffaqahumullah, Allah ya riga ya taimake su lil iltizami tariqil mustaqim. A kullum zaka ga abin da suke yi baka mamaki. Fa'arafu haqqallahi alaihim, suna fahimtar haƙƙin Allah a kansu wanda suka fahimta. Wa adraku qimatal waqti, sun san lokacin lokaci. Ai wannan al-insan mai ibn waqti, Al-arifu bi waqti. To saboda haka nan wannan son san lokacin su. Yau Juma'a ce, ba zan bari ta kubuce min ba. Ya samu an ɗauki sunansa. Wannan lokaci da ake cewa mai tsada, lokacin huduba ne, a bayan huduba ne, bayan sallar la'asar ne, bayan ta duk ma da inda aka ajiye lokacin sai ya je ya ɗan fisga. Don daga yau gobe ba Juma'a ba ce. Gobe yanzu Asabar ce, ana bakin aiki. Kima tana da nan. Menene da eh Allah masana. Wanne ai Ibnu wakati janaza rana ɗaya ce. In ta wuce shi kenan. Masallaci ko yana nan tutur. Ya tafi janaza, zuciyarsa na masallaci. Ya je janaza tun da na rana ɗaya ne. Sannan kuma akwai da'awa.
Ƙara alaƙan abotaka. Ya je janaza nan ya fi, tunda zai wuce, lokacin zai wuce. Kila in ya sa mu har aje janaza, aje a karatu ake, a menene ake, a lalle rana ɗaya ne. Kai dai ana dawowa daga janaza, to ba zaman makoki. To wani Allah ya ji kan wani, Allah ya ji kan wani, sai an ji, sai a yi haƙuri fa, a je a yi ta fama da jama'a yanzu, wanda baƙi za ku ga baƙi daban-daban, ko da ba zama aka yi. A je masa yafi. Don duk wanda idan ka a jana'izar babansa zai yadda kai a bakin shi. Saboda haka shine ibn waqti, lokacin ibadar da ta zo ita za a yi. Sannan wancan kuma tana nan tutur. Ba mamaki a can wajen janazar ma zai samu jam'i. In karatu ne, to babu shakka wannan ya so tale. Ai ba duk abin da ake nema ba ne ba ake cin masa. Fa'arafu haqqan lahi alayhi wa adraku qimatal waqti fi hayatihi wa atarifu ainihin bishukri li kulli man asda ilayhi ma'rufa. Duk wanda ya kyautata musu sun san shi, suna godiya a gare shi, suna du'a'i a gare shi. Fa hayatuhum, ba su ɗaukan cewa in ka ɗauko maka ba su komai, ai dole ma ka kyautata masa. To waye kaiwa ba kanka kaiwa ba. A'a, dole mutumin da ka kyautata masa ya san ka kyautata masa, ba nema yake ba, amma dai ya kamata ya ga canji a gare ka. Kai ya kamata ka nuna canji a gare shi. Fa hayatuhum sa'idatu, rayuwarsu mai albarka ce, wa qulubuhum mutma'innatu. Wa nas'alullaha an yuthabbitana wa iyyakum. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu da su ɗin nan, wal muslimuna ala al-haqqi hatta al-maut. Wa thammata ta'ifa, akwai wata jama'an har yanzu ukhra, kafin dai wa'incan karkatattu, abada tafiqu fi subati nawmiha. Daga ana mirmirowa, ana dawowa masallaci, ana mirmirowa, ana dawowa karatu, ana mirmirowa, ana dawowa, ana cizon yatsa, ce kash, na yi asarar lokaci ba. Wata talammasu tariqa, tana neman hanya, al-munqidha laha wal amna fi hayatiha, wa tilka adrakat ba'da la'i. Wannan za ta samu abin da take bayan wahala kaɗan kaɗan. Allah sa'adata, za ta gano da kyar ta gano babu rabauta fil hayati duniya ba'ida an hadaita. Ba a duk abin da ka bar addinin Allah, to za ka ga ka koma wahala, za ka ƙoƙe, amma akwai addini za ka ga duk da babu abin da za ka mutum fes da shi, saboda ya samu, ransa ta samu kwanciya, ya zo kusa da addini. Wala najata min azabillahi dunya wa ukhra wallahi illa bi suluki siratillahi almustaqim. Tilka at-ta'ifa, wa inna jama'a muna roƙon Allah an yuballighaha ma'mulaha wa an yusaddida fi tariqil khairi khutaha. Allahumma arham da'afana wajbir kasra.